Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Abokina, ka san ga wata ciki san fita zo wuce ba.
A haba dan Allah.
Ga ta nan tana zuwa dai.
A to bari in jin yano mana ita.
To ka riƙe ajin ka fa. Ka gane ai.
‘Yan mata. Ni kika mara?
An mare ka. Idan baka da tarbiyya, in iyayenka ba su koya maka tarbiyya ba, ni zan koya maka. Kalan tarbiyyanka kenan, ka ga mace akan titi tana tafiya ka zo ka taɓa ta, ni muharramar ka ce?
Amma ni kin san ni waye kika mare ni?
Duk abin da za ka yi ka yi. Mara mutunci.
Shikenan. Za mu haɗu da ke.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa, idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam Hajiya Zara.
Ina wuni, ya kasuwa?
Lafiya lau.
Sannu.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya na ga ainihin ranki a ɓace. Lafiya kuwa?
Wallahi Zakariya, na haɗu da irin 'yan iskan matasan nan ne, wani kawai yana ƙoƙarin wai zai taɓa min jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato sai kin yi a hankali fa wato. Sai kin bi a hankali, kin bi sai sai sai. Saboda yaran yanzu na rantse ba su da kunya. Tarbiyan yara ya ɓaci. Ki daina sa damuwa a ranki da Allah. Allah Ubangiji ya kiyaye.
Zakariya, na ce a maganan kayan nan ne.
Wato ainihin Zara haƙuri zaki min. Wa billahi lazi aikin nan kayan nan bai iso ba. Amma zuwa gobe insha Allahu za su iso. Eh, in ma ba su iso ba, zan karɓi ainihin kayan a wajen 'yan uwa na 'yan kasuwa sai na kawo miki.
Yanzu Zakariya, kana so ka ce min kayan nan ba su iso ba kenan?
Wallahi ba su iso ba hajiya, amma insha Allahu goben nan dai in Allah yadda za su iso.
To ba matsala, sai gobe Allah ya kai mu.
Eh, in Allah ya so ya yadda. Ki yi haƙuri da Allah.
Na gode. A ba damuwa.
Ki bi a hankali, yaran nan ba su da kunya, babu tarbiyya.
Na gode, sai an jima.
Sai an jima.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Ya aiki?
Lafiya alhamdulillah.
Ya da Allah wannan yarinyar.
Wato ainihin wannan yarinya sunanta Zara. Lafiya kuwa?
Da Allah zan iya samun namban wayarta tunda na ga kamar customer ka ce ko?
Tabdijan, kaga wannan yarinya kowa ya bata da shi. Eh, sakamakon babanta mutum ne dattijo, eh kuma yana bata tsaro, yana bata tarbiyya, bai barinta kowa ya tarke, dan da tana da waya ko zuwa ainihin nan ba za ta yi. Eh, sai dai mu yi waya da ita in aika mata da kaya. Wallahi ta je gidan.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka.
Subhanallah! Subhanallah! Wa buge ta?
Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa, idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
A to ya kaga aikin?
Amma buri na abokina, na so a ce ka kashe yarinyar nan ne.
Wannan aikin fa ba yau na saba irin shi ba da kake gani. Ai wannan dukan da na mata ma ba za ta iya tashi ta tafi kenan. Allah kana gani.
Allah abokina.
Ai na saba bige irin waɗannan, wannan ƙaramin aiki ne fa.
Gaskiya in dai ka mun haka zan ji daɗi sosai.
Kar ka damu, wannan labarin da nake baka za ka ji an zo maka da shi. Kwantar da hankali.
Saboda yarinyar nan ta mun abin da baran taɓa mantawa da ita.
Bata san kawai ba ne, amma yanzu ka ɗau matakin da ya kamata. Abokina, kar ka ji komai, ba wannan ba na bayan ka ma za su sha mamaki. Ba wurin su zan yi.
Shikenan abokina.
Allah ka kwantar da hankalinka kawai.
In ka mun haka zan ji daɗi sosai.
Kai ne ka kawo ta?
Eh, ni ne. Ni ne, ya jikin nata?
Ina zuwa. Gaskiya rayuwanta yana cikin mawuyacin hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu doctor, ya za a yi kenan? Ya za a yi?
Muna buƙatar mu yi mata ƙarin jini nan ba da minti 5 muke so mu fara mata saboda
To doctor, ba gani ba, ni ka je idan jinin jikina zai yi duka ka kwashe ka zuba mata. Na yadda wallahi, na yadda.
jinin da muke buƙata ba laida ɗaya muke buƙata ba. Muna buƙatan jini ne laida biyu. Kaga kai kuma ba hali mu ja jini laida biyu mu sa mata. Dole sai ka je ka taho da wani kafin mu ja jinin ku Kuma muna buƙatar wannan abin nan ba da jimawa ba.
Doctor, ka ce minti 5. Ni a duba idan jinin jikina leda biyun ne ya rage, na yadda duk a ɗiba a zuba mata. Ni kar ka damu da ni.
Muna so mu yi abu ne mai kyau, ba ma so rayuwanka ya shiga cikin hatsari. Mun fi so mu ja a jikin mutum biyu, laida biyu muke buƙata. Amma tun da ka gwada lallai lallai hakan ne, mu je a ja jininka.
Na yadda, ni ko rubutu za a yi zan sa hannu.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Lawan, ya labarin Afan?
Wallahi dai har yanzu babu labari. Na kira wayoyin nasu ma duk a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Adnan fa?
Shi ɗazu mun yi magana da shi, ya ce wai zai biya ta police station ya je ya kai a cikiya wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, wannan bala'i da yake bibiyan mu, ya Allah, ya Ubangiji Allah ka kawo min sauƙin shi ya arhamar rahimin. Yaro ya kwana ya wuni bai dawo ba. A'a. Adnan, hello? Adnan, ina ka shiga ne? Kana ina yanzu? Police station kuma? Ka dawo gida tukunna Adnan, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri kafin ka je ka dawo in ganka. Dan Allah ka zo yanzu. Dan Allah. Ya Allah, Allah ka kawo mana mafita a cikin wannan al'amari ya arhamar rahim. Ya rabbul alamin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Doctor.
Affan, ka kwantar da hankalinka.
Doctor, har yanzu yarinyar nan bata farfaɗo ba.
In Allah ya yarda za ta farfaɗo. Da zaran jini ya gama shiga, Allah ya yarda za ta farfaɗo.
Doctor, wallahi hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan dai ba wai na ga yarinyar nan ta farfaɗo ba.
Na sani, amma ya kamata ka rage wa kanka damuwa. Saboda jini har laida biyu muka ɗiba a jikinka. Gaskiya ya kamata ka je ka huta, ka rage wa kanka damuwa.
Amma doctor, ka tabbata za ta farfaɗo?
I am very sure. Kada ka damu. Nan asibitinmu ne, hakkinmu ne mu kula da patient ɗinmu. Insha Allah, she will be okay.
Ya kamata ka je ka yi wanka, ka huta, ka ci abinci. In Allah ya yarda za ta farfaɗo.
Shikenan doctor. Zan tafi gida. Zan je in yi wanka in ci abinci. Ita ma in kawo mata abinci kafin nan ta farfaɗo, sai in gaya musu ma halin da ake ciki. Na gode, in Allah ya yarda yanzu dan dawo.
Allah ya kiyaye.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bi shakuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lawan, ina labarin Afan?
Wallahi Hajiya, har yanzu babu labari. Wallahi duk inda ya kamata mu je mun je, kawai babu labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Affan.
Afan, me yake faruwa da kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hatsari kai ne? La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Umma, asibiti.
Asibiti kuma? Ya jikinka jijjini haka? Sannu Afan. To,
Umma,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
likita ya ce a bani abinci mai kyau ci.
me yake damun ka Afan?
Affan.
Hello Adnan, ka zo yanzu yanzu ga Afan nan ya zo ya. Inna lillahi.